To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na sharhin wasannin dambe da kuma wato sharhi da kuma ƙarin bayani akan abin da yake faruwa a duniyar dambe. A ɓangaren haguna akwai Abubakar Adam Funtuwa, da shi za mu gabatar da wannan shiri a wannan lokaci. Abubakar, barkanka da wannan lokaci.
Aliyu, barka da kasancewa da ku. Masu kallon mu, barka da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a kuma ko ina kuke. Sunana Abubakar Adam Funtuwa kamar yadda ya faɗa.
Sunana Aliyu Muhammad. Abubakar, akwai kamar yadda ka sani wannan shiri namu wanda yana ba kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, zagi ne ba a so ko cin mutuncin wani. To a wannan shiri, kafin mu nutsa cikin wannan shiri ka'in da na'in, mun san akwai dan abin da yake faru da cewa dai wutar ta yi sanyi yanzu, shine a rikicin Alhassan da abin da ya shafi Gurmaɗa. Mun san wutar ta yi sanyi, kuma muna so wutar ta yi sanyi din.
Ta mutu.
Ya ta mutu. To a cikin wannan shiri za mu taɓo shugaban Gurmaɗa na ƙasa baki ɗaya, Alhaji ya Kashi Ankari, mu ji ta bakinsa ina aka kwana, ina aka tashi. Sannan in dama ta bamu, za mu taɓo Mamman Bashar Ɗanliti a cikin wannan shiri. Idan dama ta ƙara bamu dama, za mu ƙara taɓo shi Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda duka a wannan shiri. Kuma za mu karanta ra'ayoyin masu wasu daga cikin ra'ayoyin masu kallon mu a tashoshinmu na YouTube, musamman tashar Damben Mazaje TV.
Wasu daga
Za mu karanta ra'ayoyin masu bibiyan mu. Malam Abubakar, ina muka kwana, ina muka tashi?
To kamar ne na sani, masu kallo, ga wanda yau yake fara kallon wannan shiri ko yake fara jin wannan dambarwa da ke faruwa tsakanin Alasan Garkon Bagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus da Gurmaɗa, wata faru tsakanin damban da suka yi da Dani a jihar Kano. Ba tattauna ta farko kenan ba, mun ce kuskure a riga an yi shi, kuma Alasan ya bada haƙuri. Dama ko na ga masu kallo zai fito ya bada haƙuri, ko na ga an yi da shi, shi ma ya fito bada haƙuri, kuma a filin wasa ya fito ya bada haƙuri. To abin da ke gani cewa kawo yanzu ya kamata a ce wannan wuta ta riga ta mutu.
Gaskiya.
An gama.
Laifi dai an riga an yi.
Laifi an riga an shi. Kuma abin da nake ƙara faɗi shine cewa mai laifi abin murna ya anshi laifin shi, waɗanda aka yi wa laifi sun nuna ɓacin ransu, kuma dama haka ake son ɗan adam, an mai ya nuna an mashi, kuma an bashi haƙuri, to kuma ya kamata ya haƙura. Abin da muke so mu ji a cikin wannan shiri shine cewa ina matsayin Gurmaɗa, sannan kuma ina aka kwana. Kuma a farkon shirin nan da muka yi na ranar nan mun faɗi cewa ba yau aka fara irin wannan laifi ba, ana yi a wurare da dama a irin wasanni daban-daban, sannan kuma akan ɗauki matakai. To abin da ya tsaya wa 'yan kallo ko kuma ya tsaya mana a rai shine cewa shin in ma dai Gurmaɗa sun raina matakin da aka ɗauka akan Alhassan, ko kuma sun raina nadamar da suka gani daga wajen Jamusawa, shi yasa suka ta nuna wato fushinsu, wanda kawo yanzu zamu ji ba mu fito da muka ji wata sanarwa ba, da kuma wato jin ta bakin su mu ji cewa ina aka kwana. Ko kuma shi mai gidan wasa, ni dai a matakin farko na yaba wa ɗan Liti, kamar yadda faɗa ina ƙara mai ta cewa na matakin da ya ɗauka.
Da matakin gaggawa.
Kuma amma a nawa ɓangaren kenan na matsayin ɗan kallo, dan ni kuma a matsayin ɗan kallo da kuma ɗan ruwan a cikin damban kaɗan ne, akwai iyayen kowane ɓangare, ni kaga ba kowane ɓangare, mu 'yan tsakiya ne.
Yan tsakiya.
Yawwa, ba ruwan duk da ana cewa ana wani lokacin ka san ko da ke dama can sukan haɗa mu da mutane, dan kudu zai ce mun ni ba gurin waɗi ne, ko dan gurin waɗi ya ce mun ni ba kudu ne, ko dan Majamus ya ce
mun Ai da kai ɗan jarida baka da ka ga dama ma a kira ka.
ko ina, yawwa, ko ina za a ce Ko ina baka, amma kaka na yarda da wannan, amma ko kuma akwai jami'a, akwai waɗanda wato su ne masu ruwa da tsaki. Kamar yadda ka faɗa, zan fara da Kashi Ankari idan har mun same shi a waya.
Kafin mu je mu kirawo Alhaji ya Kashi Ankari, Alhaji Abubakar Adam Funtuwa, ka san wannan shiri namu mun yi shi yau kwana 2 da ya gabata, kuma mutane sun mana sun ta kiraye kiraye a wayar mu ta tarho cewa ga ra'ayinsu, ga ra'ayinsu, amma mun ba mutane dama cewa su je comment ɗinmu su ajiye ra'ayoyinsu. To kun san masu kallo ra'ayoyin da yawa, ba za mu iya karanta dukkan ra'ayoyin mutane ba. Ra'ayi ne mutane sun wajen sama da 100 da wani abun, kaga ba za mu ce za mu ta karanto ra'ayoyin mutane da cewa lokacin namu dan ƙurarre Ba za mu ce mu cika lokacin, mu cinye lokacin namu da karanta ra'ayoyin mutane ba.
Dan ƙwararre ne, ba a so a cika.
Masu kallo, idan kuka bibiye mu za ku ji ra'ayoyin da za mu karanta ɗan kaɗan ne muka gutsuro daga cikin waɗannan ra'ayoyi kafin mu kirawo shi shugaban Gurmaɗa mu ji inda aka kwana, kafin mu kira kuma Alhassan shi mu ji inda aka kwana da shi Mamman Bashar Ɗanliti.
Eh to amma kafin sannan, masu kallo, kar ku manta kamar yadda faɗa cewa ɗan dambe mutum ne irin ka irina, zai iya laifi, zai iya daidai, zai iya ba daidai ba.
Haka ne, gaskiya.
Da haka kuma a ka'ida shine idan mutum ya yi laifi ya bada haƙuri ya kamata a haƙuri. Ni kullum ina
Tunda mu 'yan tsakiya ne, 'yan sulhuntawa ne, ba 'yan Haɗa ba.
sulhuntawa. Gaskiya ne.
Yawwa.
A cikin wasu daga cikin ra'ayoyi da muka kalla na masu kallo akwai wato musamman, amma kuma ga Kashin Ankari da kanshi yana kiran waya. Za mu tsaya masu kallo mu fara da
Ga Alhaji Hakash Ankari yana kiran waya.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alhaji Yahaya, muna tare da kai. Suna Abubakar Adam Funtuwa, muna tare da kuma Aliyu Muhammad a cikin shirinmu da muke na sharhin wasannin damben gargajiya. To saboda masu kallo za ka yi ɗaga murya saboda su ji da wa suke tare, su tabbatar da kai muke tare, ƙila ba wani ba jamushe maka ba jamushe maka laɓe maka kira ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Hayatu Yusuf Kashi Ankari.
Na'am.
Ciyaman na Gurma da kasa.
Alhaji Yahaya, dambarwa ta faru a jihar Kano tsakanin wato Alhassan na ɓangaren Jamus da kuma yaranka, ko in ce bari ce tsakanin Jamus ne yanzu kawai da Gurma.
Tsakanin ɓangaren 'yan wasan su ne, ɓangaren Gurma da kuma ɓangaren Jamawa.
'Yan wasan ku. Gurma, Kawo yanzu mun ga abin da ya faru kuma an fito an ba da haƙuri.
Alhassan kenan.
Me matsayin Gurma da har yanzu mu ji matsayin ku ta bakin shugabanni ma muna ta abin nan. Menene matsayin ku akan wannan dambarwa?
To, Adamu Guntuwa. Abubakar Adamu Guntuwa.
Na.
Wa aka ba so aka ba haƙuri daga cikin tafiyar? Mu Gurma da aka ba haƙuri ko a'a ƙungiyoyin dambe ko mu ƙungiyar su da aka ba haƙuri, ba mu san su aka ba haƙuri ba. Ko mu san su suka ba mu haƙuri ba.
Duk da abin da ya faru gashi a faifan bidiyo an nuna inda shi Mamman Bashar Ɗali te bazo yana wato tsawatawa Alasan da kuma macin tare shi ta kai tsaye a wanda ya nan wannan ba ku ɗauke ta a matsayin ba da haƙuri ba, ko kuma ya kuka kalli wannan abin da shi Mamman Bashar Ɗali ta yi?
Wala alhamdulillah, mun baya ya yi ƙoƙari kuma ya yi duk ya ƙoƙarin da ya kamata a matsayin su na shugaba. Ya yi ƙoƙari sosai kuma mun Bashar Ɗali ya taka rawar gani. Amma matsalar ba wata ta faru nan ba ce, ai matsalar ta daɗe tana faruwa. To shi yasa an riga an ƙara kuɗi, amma kila ɗan ke shi ƙoƙari wala ya yi ƙoƙari iya ƙoƙarinsa. Kuma ya nuna shi uba ne a wurin yan dambe. To amma matsalar ta fi ƙarfin wannan maganar da taron.
Wato ko raina dokan, ko raina hukuncin kenan.
Eh, ga hukuncin da aka yi ba.
Na'am.
Saboda mu abin da muke so, kaga an riga nan da ya mana aka kusan so biyar. Don duka ba wuce sati ɗaya zuwa biyu ba, ɗan arewa ya yi mana a nan gidan Bambarewa. Sai yanzu kuma gashi ya faru da shi Alasan, kuma ya gashi ya faru da shi a Kano. Mun ba mun ma da ɗan ba lokaci aka fi mu ba, kawai haƙuri muke da shi.
Kafin ka nisa, ganin cewa ka lissafa wasu 'yan dambe da suka yi irin makamancin wannan, a iya cewa 'yan wasan ku ba sa irin wannan laifukan ga sauran abokan damben su ne, ko kuma a'a suna yi, akwai matakin da kuke ɗauka wanda ya bayyana ƙarara ake nuna cewa gashi za 'yan kallo su iya cewa eh lallai kuna da wani tsari wanda ko naku ne kukan hukunta shi, kuma shi yasa kuke so kuma in aka yi manakun a yi shi. Akwai wani misali ko kuma wani abu makamancin wannan, Alhaji Yahaya?
Ai Adamu Abubakar Funtuwa, mu ba alfahari ba. Da ɗan damban da ɗan kallon damban Gurma da mota da Gurma da da ƴan damban Gurma da Bilal, Allah ya riga ya ce mana ba ya samu tsakanin su. Ka ga nan ko? A cikin gidan Gurma da akwai suka girme ni, sun fi girme ni, akwai suka haife ni, amma wallahi da wata ƙungiyar dambe da wata da abin da za yi sai ta ce ta kafi ta rayu da su kowaye. Kuma duk abin da ne yake shi ni magana za ta yi tsalle, ban san ya yake ɗauka na ba a tafiyar Gurma da. Lokacin da abin da ya faru, ai yana lambar waya ta, sai daga waya ya kira ni. Wani ga abin da ya faru, bai kamata kuma ku sun dinga yi da siyasa wannan abun ba.
Na'am.
Saboda wannan ya tsaya nan da yan gida suka shi yake shi ƙara bata
Ya tunzura, yawa, ya tunzura mutane haka.
Yana tunzura mu. Kuma kaga wannan abu, wallahi billahi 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 la ilaha ban gani ba. Supporter na Jamus shi ya fara kira na. Ya turo abin nan a private. Na ɗauki wani abu na tura ma ciyaman ɗinsu na Jamus a private. Shi kuma sai zaki turo mu. Ya mai da abun kamar haka, sai daga baya kira ni yake cewa wallahi shi ne ya kalli abun, ya ga abun, ya ce a hukuncin nan ba ni kaɗai ba ne. Ni a matsayana na ciyaman akwai 'yan majalisu, akwai 'yan majalisu. Da haka duk abin suka yanke hujja da shi ciyaman tafiya.
To.
Wallahi ina kwance duk a gidan Gurma da abin da daga ana tare da ya duma ya kira ni ya ce kaza. To abin da ya ɓaci shi dan wani sarkin abu.
Ka yi ƙoƙarin tuntuɓar ɗalitin kai daga ɓangaren kun yi ƙoƙarin tuntuɓar ɗaliti ko kuma a ba ku kira shi ba?
Akwai yaran mu da yawa suka kira ɗaliti. Ni ai jagora ne, ba ni ba zan kira shi ba, sai dai kira ni. Kuma ƴan damban da kansu su Can Kano sun kira da kansu, sun kira sun fice ciyaman irin wannan cin kashi da ake mana ba mu ɗauka mana mataki, mun gaji da wannan cin kashi. Na ce to ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, amma na ba ku insurance cewa Alasan daga nan sai shekara ɗaya kan wani ɗan damben gurma da zai sake buga damben shi.
Wannan shine Oke, shine kawai matakin wannan na kaɗan gurma ɗaya dan ba da shi, ba maganar janye yan damba da aka ce kuna yi ba, ko kuma a'a kuna wani fushi, shine yanzu a fushin ku ko shine iya fushin da kuka nuna?
Wannan doka tana nan. Mu iya fushi da muka nuna, ba wani ɗan damben gurma da zai sake buga dambe da Alasan.
Wasu za su iya cewa a Kashankari ganin cewa jamawa yan uwan shi da kuma shugabannin shi sun nuna rashin jin daɗi kuma sun anshi laifinsu, ba ka ganin wannan ya isa dalili za a ce a kamar yadda ka kira kanku masu haƙuri da kuma ɗa'a ya kamata a ce yanzu wannan kun ɗauke shi a matsayin abin da za ku haƙura saboda sun ansa laifinsu kuma an ba da haƙuri, duk da ka ce matakin da aka ɗauka bai ishe ku ba, ba ganin cewa wannan ya isa ya ce a wato a maganar ta wuce sai a wato kuma sai a gyara gaba?
To a cikin shugabannin nan jamus ka kira ka waɗa min shugaba ɗaya a gidan jamus wanda ya kira ni ko ya kira Alƙali da muke ko ya kira mutum ko ya kira shi amma ɗaya daga cikin su. Ai sai dai a social media.
Amma ka ce kun yi
Suna lambobin waya, muna lambobin wayan su.
Kashankari, ka ce kun yi magana da shugaban jamawa wanda ya ce ya ga abin, ko ba da niyyar ba da haƙuri kira ba, wata siga ya yi magana daban shi.
Shugaban jamawa wani supporter ne na jamus ya turo min da ba a private. Ya ce ka ji abin da Alhaji ya muku cin kasin da ya muku a Kano. Na ɗauka na tura mai shugaban su na Jamus, wallahi bai kira ni. Har ila yau sai dai mun mutu.
To kafin zan kule da tambaya kafin a wato Aliyu Muhammad, da ƙarshe me fatan ku, me kuke so a yi wanda kuke ganin cewa za a dawo komai ya wuce?
Kafin mu je da ƙarshe Abubakar, akwai misali Alhaji ya kashi Ankari. Yauwa, na ce akwai faifan bidiyon da aka ga yana yawo na shi Abubakar ɗin, wannan shi Alhassan ɗin da ya fito yana ba da haƙuri, yana cewa ya yi kuskure da Allah shugabannin gurma da su yafe shi game da wannan abin da ya yi, kuma bai ma san da ya yi wannan abin ba. Sai mutane suke ganin kamar wannan faifan bidiyon da yake yawo kuma Alhassan ɗin ne ba wani ba ne, kamar ya kamata a ce ku kun duba wannan al'amari kuma kun yafe wannan yaro ɗin.
Aliyu Muhammad. Alhamdulillah da wannan tambayar da ke mana. Adamu Abubakar Mutuwa ya yi min tambaya game da sanin kan na duka wannan tafiya da nan ya ce wallahi da ya yi ya fara rawan gani. Ya taka rawan gani sosai. Kuma hukuncin da alhamdulillah. Amma Alasan idan muka tare shi muka ce mun haƙura. Har ɗan zan ne mun haƙura sai muka ce mun haƙura. Ya yi su muka ce mun haƙura. Dan alma ya yi har kwalba ya buga bai kashe haƙurar da a Kano. Da fasa mishi kai. Ya bugi wani yaro shekaran jiya a nan Maraba. Duka su duka sani ne za a kawo wani ya dan dambe. Amma abin ya kura Alasan ya so yana lokaci kuma lokacin da banza ake sun wuce gaba gare shi.
Haka ne.
To da haka za mu ɗauki hukunci ai da kuma a su yake da bako sai je ne da wasu can mun san ɗan damben mu da barci.
Yanzu kenan Alhaji yanzu kenan haƙurin da shi Alhassan ya fito ya ba da, ba ku gamsu da wannan haƙurin da ya ba da ba kenan, me kuke buƙatan yayi?
Ai ba mu da haƙuri, ba mu da matsala da Alasan. Mu Alasan ne bai iya yin gida.
Wato ina fahimce ka, iyayen gidan kuke so su fito su yi magana a matsayin su na shugabanni kenan.
Ai tsakanin maganar nan tsakanin ƙasa da ƙasa, tsakanin jam'iyya da jam'iyya, da haka ba magana ce ta dambe ba, magana ce ta iyayen gidansu.
Haka ne.
Da haka mu muka sa ɗan damben gwamnati mun ba su zarafi kuma duk ɗan damben kurma da zai buga dambe da Alasan zai buga. Ai mu ne mu su ne mu ba mu da haka sai mun zauna da iyayen gidansu, mun zauna da ƙungiyoyin dambe an zartar da an yi an yi staff.
Yaushe ake sa ran wannan zaman zai wakana? Saboda mu din gaba za mu iya cewa mun kagara mu ga cewa abin ya wuce. Yaushe ake sa ran an sa ran da za a yi wannan zaman? To muna godiya Alhaji Yahaya, sai kuma ka ji daga gare mu za mu ƙara waya inda za mu je ɓangaren Jamus ɗin mu ji shi ma a shiri na gaba, mu ji ina aka kwana lokacin da wannan zama da kuma abin da aka cimmawa. Muna godiya matuƙa. Masu kallon mu, Alhaji Yahaya Kashankari kenan, shugaban wato Gurmaɗa na ƙasa baki ɗaya.
Gurmaɗa.
Kuma Aliyu, maganar da ya faɗa ya ce su abin da suke so shine cewa a ɗauki mataki kuma a yi zama.
Wanda kuma ya kamata mu nema su kallo, saboda mun ce za mu takaita wannan tattauna.
Ai, Abubakar, na san masu kallo sun fahimci bayanin shi Alhaji Haka Shankari, shugaban Gurmada na ƙasa baki ɗaya.
da Inda
da kuma inda matsalar take, da kuma in na fahimci Alhaji Haka Shankari, su ma suna so a sulhunta.
Eh, suna so.
Amma ba a biyo hanyar da za a sulhunta din ba, shine ta ɓangaren tunda wannan yaro yana da masu gidaje, yana da Magoya baya, ya kamata a ce magoya bayan ba shi yaron ne ya kamata ya fito kai tsaye shi kadai ya ce ya bada haƙuri ba, kamar yadda shi Alhaji ya kashi an katin yake faɗa.
magoya baya.
Ya kamata a ce iyayen gidansa su suka fito, tunda abu ne kamar yadda faɗa, jam'iyya da jam'iyya, ɓangare da ɓangare. Ya kamata a ce ɓangaren su jama'a din sun fito sun ba da haƙuri wa su Gurma da ɗin, kuma haƙurin ya zama duniya ta san cewa sun fito sun ba da haƙuri. Amma su jama'an ba su yi haka. To jama'an kun saurari jawabin Alhaji ya kashi Ankari.
Ba wai jama'a ba su yi haka ba, ba za mu iya cewa ba su yi haka ba.
A'a, ba na ce ba su yi ba.
Sai mun ji Kila sun yi shugabanni
idan sun fahimci maganar Alhaji ya kashi sun yi din in ba su yi ba ma'aika sun ji dai maganar Alhaji ya kashi Ankari.
Wannan shine.
Masu kallo, za mu tafi kai tsaye ga karanta wato ra'ayin masu kallon mu.
A daga cikin, kamar yadda ka faɗa, akwai ra'ayoyi na wasu daga ciki, kuma saboda lokaci za mu takaita. Akwai wani Sani Abdulhamid yake cewa ni ba kude ne, amma abinda arewata suka yi wa Gurmaɗa ba su bi dace ba. Kuma haka Ali Kanin shi ma ya maimaita kusan abinda Alhaji yake faɗi.
Alhaji ya kashe
Sai wani ce ina mamakin yadda wato Gurmaɗa suke zuwa wancan shi Abdullahi Sani Abdullahi Abdulhamid. Nan kuma ga wani wato Basiru, okay, Bashar Umar na Keji yake cewa ina mamakin yadda Gurmaɗa suke zuwa haka, okay, suke zuwa Kano wallahi saboda ba a san su. Shi ya ce ma Gurmaɗa suna zuwa Kano ne akan ba a san su.
Wannan ra'ayin
ra'ayin shi ne, saboda ai in ba a san su sun san kowa ya san inda ake san shi. Sai wani masu irin kalaman zaki wanda ba zan iya ɗauka ba.
In dai kalaman zaki ne ba za mu karanta
Alasan ba zai wato wani ya ce Alasan ba zai karko ba saboda wato ya nuna rashin da'a, amma kuma ai ya bada haƙuri.
In ji wane ne?
Ji wani shi kuma Aliyu Idris, shi ma duk a shafin wato na YouTube din akwai maganganu da dama kamar yadda na faɗa, amma saboda lokaci ni ina kan karanta su ne a gurguje. Sai Usman Shehu yake cewa gaskiya duk wanda baya karɓar kuskure shine ba za a yi uzuri ba, amma dai an uwa ya kamata a yi haƙuri tunda Alasan ya yi laifi kuma ya bada haƙuri. Kuma haka ne, kamar mu abin da muke ta cewa kenan, a duk da cewa shi ma dai kashan kari ya kawo wani uzuri wanda ya kamata a gaskiya ya kamata a ce kuma ya ce gaban arewatawan saboda ya kamata shi ma
Akwai Alhaji Usman Benin Republic wanda yake zama a ƙasar Benin Republic, shi ma ya faɗi ra'ayinsa inda yake cewa shi Gurmaɗa ne na a kashe ni, amma yana ba da shawara wani abin ya riga ya faru, dan Allah yana ba Gurmaɗa shawara a yi haƙuri. Ya ce shi Gurmaɗa ne mai gidan Bahagon Alkawoji. Ya ce shi Gurmaɗa yana ƙasar Benin Republic. Ya ce da Allah wannan abin ya riga ya faru, amma yana roƙon Gurmaɗa 'yan uwansa da a yi haƙuri a tare gaba.
To muna fata kan mu tsawaita don mu haɗu da ku a shiri na gaba. A madadin Alhaji ya kashe Ankari da ya kasance wato wajen bamu gudunmuwa, muka ji ta bakin shi, bamu lokacin shi, da waɗanda suke naɗa wannan shiri, akwai Aliyu Muhammad, akwai kuma Yusuf Bigi.
Akwai Ali Terminator.
Ali Terminator nake so in ce Ali Terminator duk ɗaya ne ma. In aka ce Ali ma lokacin rasa wani Ali zan kira.
Sai ka ce Ali Daura.
Wace Ali Daura. Sai kuma ni Abubakar Adam Funtuwa nake ce muku.
Da ni Aliyu Muhammad muke ce muku masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yanzu ku saurare mu, za ku ga shigowar Bahagon Mai Takwasara wannan zauri domin tattaunawa da shi a kuma damban da zai fafata da ɗan Yalan Tula a gobe Ladi a wannan gidan damban da Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Yanya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ni na manta ban sa wannan fayan ba.
Ba kai man me ba sa
Tabaraka. Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.